Ƙasaitacciyar Mace, littafi na uku. Littafin da ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar wato Hadiza Salisu Sharif. Assalamu alaikum jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan littafi mai suna Ƙasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji. Da fatan ‘yar uwa kin samu abin da kike biɗa a ciki domin ke ma ki zamo ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar mai gida. Kin san duk matar da ta iya gyara, ta iya kwalliya, ta kasance tana dawwama cikin ƙanshi, ta saba da ƙamshi, duk inda ta je kwalliyarta ta kece raini ne, to sai ta kere kowa. Komai rashin tsadar suturan da ta saka, saboda iya kwalliyanta da ƙalailayan jiki, ta iya gyaran kanta, ta iya komai da komai, tana ta sheƙi da ɗaukan ido da kuma komai nata ya kyau da tsantsi, to za ki ga abubuwan nan yadda za ta kasance daban. To kin ji abubuwan da za ki haɗa don ke ma naki gashin ya kasance haka, ki kasance cikin tsantsi da tsawo, yana ta wani irin shauƙi da yauƙi, ya rinƙa sheƙi yana ɗaukan ido. Ki kasance a bar kallo idan kin so. Ga yadda za ki haɗa nan, ki haɗa man nan naki domin ki zamo ke ma kin kasance daga cikin ƙasaitattun mata masu faɗa aji a gidan miji. ‘Yar uwa, abu na biyu kuma da zan miki bayani, dole ne idan kina so ki zama ƙasaitacciyar mace, za ki zamo kin iya gyara da fatar ki da yadda za ki gyara komai naki. Za ki kasance kina ƙwarjini da riƙa ɗaukar ado da cika ido, jama'a su rinƙa tunanin wannan wani irin kashe miki kuɗi ake ko kuma wani irin mai kike shafawa. Za ki kasance kin yi laushi tamkar auduga. Lallai aure ni'ima ce da shi. Wani irin kulawa ne da wance take samu ne, to Allah ya bamu mu ma haka. Nan kuwa kawai dabara ne da kuma gyaran kai. To kin ji yadda ake bi domin dan gyaran fata, sai ki yi koyi, ki yi ƙoƙari domin ke ma ki zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar mai gida. Abu ga su nan dai birjik yar uwa, sirrika ne. Kin ji abubuwan da namiji ya fi so ga matarsa, da yadda ya so ta kasance, da yadda za ki tafiyar da imanin shi ta hanyar wasanni, ya rinƙa tarairayar ki, ki rinƙa tarairayarsa, kina rarrashin sa kamar yaron goye. Ki kasance cikin kulawa ta musamman, ki kasance mai rarrashinsa da tarairayarsa da kuma bashi kulawa yadda zai ji shi ya kasa ɓoye miki sirrinsa. Ki zamo abokiyar shawararsa. Duk wadda damuwar da ta dame shi, ki shiga ciki ki nuna masa kin fi shi damuwa. Duk wannan fa wani irin yanayi ne da zaki kasance kina shiga ciki ki fi shi iya kula da abin. Idan farin ciki ne, ki fi shi farin cikin, ki rarrashinsa da tarairayarsa a lokacin da yake damuwa. Ki kasance kina kula da shi, ba ki wasa da waje ba. Kin ji hanyar da zaki bi domin mallakar mijinki a hannu, ki kasance ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji. To kin ji da yadda littafin Ƙasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji ya kasance na ɗaya da na biyu. To a cikin wannan littafi na uku mai taken Ƙasaitacciyar Mace Mai Mallakar Miji, kashi na uku da kuma na huɗu da za su fito muku, za ki ji ci gaban hanyoyi da za ki bi domin mallakar mijinki a hannu, ki zamo kina tare da shi, ku zamo tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, ya kasance kanku a haɗe yake, shawaran ku ɗaya, bakin ku ɗaya, sirrin ku ɗaya, komai naku ɗaya. Sai kuma fa ki ji tsoron Allah wajen yadda za ki tafiyar da mijinki, domin kada ki cutar da shi, kada ki kuma cutar da ‘yan uwansa, kada ki raba shi da iyayensa ko shaƙiƙansa. Wallahi fa idan kika yi haka, ki sani ba son miji kike yi ba, akwai kawai manufarki na daban a ransa, ranki da kuma dalilin auren shi. Dama dai wani abin ne ya ja hankalinki tare da shi, ba wai dan kina son shi ba, kuɗi ko makamancin hakan. Don haka duk matar da take son mijinta don Allah, to wallahi ba za ta taɓa cutar da raba shi da ‘yan uwansa da iyayensa ba, kuma ba za ta taɓa masa jagorancin shiga wuta ba, sai dai in ƙiyayya ne a ranta. Domin kuwa idan kika raba shi da mahaifiyarsa ko kuma wata matarsa ko kuma ‘yar uwansa ko kuma ‘ya'yansa, ya tsaya a kan ke kaɗai, to haƙiƙa kin yi masa jagoranci ne na hanyar tafiya wuta, kuma wannan ba so ba ne. Idan ko kika kai shi wuta, ke ma fa ki sani kin ja kanki ne zuwa cikin wuta, saboda ke ce kika masa jagora. Kin ga kenan sai ku ƙarata a cikin wutar jahannamin, kin ja muku masifa. Allah ya tsare. Duk mai son mijinta don Allah ba za ta ɗora shi akan hanyar wuta ba.
Sai dai ta ɗora shi akan hanya madaidaiciya domin su gudu tare su tsira tare. A cikin wannan littafi, ‘yar uwa, za ki ga yadda ake gyaran jiki da gyaran gaba, a matse shi ya haɗe ya manne gam tamkar ‘yar budurwa. ‘Yar uwa, kina fama da halin kunci ne da takaici na mai gidanki da yake saka ki, ma'ana idan kuna kwanciyar aure ya ishe ki da tsaki da kunkuni da harara sakamakon ji da yayi hororo sororo bai samu gamsuwa ba irin yadda yake buƙata, saboda kin fafake gaban nan naki ta yadda za ki iya riƙe shi ba za ki iya riƙe shi a ciki ba, to dole ne ya shiga ya fita ya yi amarya domin ya more wa lokacinsa. Idan baki yi sa'a ba ma, daga nan kuwa sai ya jingine ki a gefe ko kuma ya maka miki saki ma. Duk yawan 'ya'yan da kuka tara fa ba ruwansa da wannan, zai mayar da ke tsohuwar tsohuwar bazaura. To ‘yar uwa, ina ma za ki bari ta kai ku ga yin haka? Ki saurari wannan littafi kuma ki duba ki ga yadda za a yi domin ki ga sinadaran da za ki haɗa domin rage wa kanki girman gabanki ya koma ya tsuke kamar ta budurwa ko kuma sabuwar amarya. Ya kasa tantance tsakaninki da ke da amaryar da ya auro, wace ce sabuwa, ina bazaura wadda ta yi sabon aure. To ke ma ki duba, akwai naki sirrin yadda za ki rage faɗin gabanki ya koma ƙarami kamar na yarinya, ya rinƙa turawa da ƙyar. Ki bar shi da tunanin cewar dama da dama budurwa ya aura, lallai ya samu dami a kala. Ki ga sabuwar tarairaya da riritawa. ‘Yar uwa, ina so ki kula da kyau. Ina ma gidan tsohon mijinki zaki koma ki haɗa masa wannan sirri da zai ƙanƙantar miki da gaban ki ya tsuke ya koma kamar budurwa. Tirƙa shi, lallai da zaki ga kulawa da sabuwar ƙauna da tarairaya wadda zai rinƙa miki, ki koma ‘yar gaban goshinsa, kin fi ƙarfin wulaƙanci. Ke kuwa zai ji bambanci tsakanin da da yanzu, zai ji sabon sauyi da sabon yanayi, ya riƙe ki da kyau tunda kin sauya, ai shi ma dole zai sauya. To ‘yar uwa, kin ga dai dole ne ki ja ra'ayinsa, ki mallaki mai gidanki da yanayin salonki da kuma iya soyayyarki da kuma gamsar da miji. To daga nan fa ke ma sai ki shiga cikin sahun mata ƙasaitattu masu mallakar miji da daɗin ɗanɗanonsu da kuma iya salon soyayyarsu da kuma salon iya kisarsu da salon ladabi da biyayyarsu da salon iya gyaran jiki da kuma salon iya gyaran duk wani abu na jikinsu, loko lungu lungu da saƙo saƙo na jikinsu. To ‘yar uwa, a inda fa abin yake shine, ina mai son ta dawwama cikin ƙamshi duk inda ta zo dole ne a kiyaye ta, a san ta iso saboda ƙamshin da ke tattare da ita. Ƙamshin ne ma zai yi muku sallama. Ina masu son su mallaki zuciyar mai gidansu da daddaɗan ƙamshi? Ina macen da take so ta san duk sanda mai gidanta yake saduwa da ita ya ɗanɗani ƙamshin nan da nata ya rinƙa sha tashi a jikinta? To ‘yar uwa, duka dai ki duba cikin wannan labari domin ki ga irin sinadarai da sirrikan da aka haɗa da yadda zaki kasance cikin ƙamshi koyaushe mai rikita zuciyar mai gida da ƙara jawo ƙaunar mai gida a cikin ranki da ƙara sa ƙaunarki. Ki ga yadda zaki ɗaukaka, ki yi ƙwarjini a wajen mai gida. Ina matan da take so kowane lokaci kada a ji wari a jikinta sai dai ƙamshi? To ‘yar uwa, ke ma ki duba, ki saurara, ki gani, zaki ci karo da sinadaran da zaki haɗa ƙamshi da yadda ake dawwama cikin ƙamshi duk inda kike, kowa fa sai ya san kin zo saboda ƙamshin da yake jikinki. Domin komai kike buƙata a ciki, duba ki samu yadda ake maganinsa domin warwarewa sumul sumul, ki rabu da komai kwata-kwata. ‘Yar uwa, maza fa za ki ji sauran cututtuka da yadda za ki maganin su a ciki, har da ma hargitsatsen ciwon nan, wato ciwon suga. Za ki ga ta yadda za ki kiyaye kanki daga kamuwa da ciwon suga da kuma yadda za a yi idan ma kina da wacce take fama da shi. To ki duba wannan littafin domin ki sama mata maganin da za ta rabu da shi. Alaƙaƙai ne domin hakan. Duba cikin littafin nan, za ki samu magunguna na wasu cututtukan da za ki fara yi wa kanki rigakafi kafin ma ki je ga asibiti, ko da yara ne za ki iya musu. Allah ya ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Ƙasaitacciyar mace, littafi na uku. Sai dai a yi mini uzuri domin ba zan samu daman ci gaba da labarin Sadiq da Surayya yanzu ba, sai can an jima kaɗan zan kawo muku shi, saboda a yanzu ina so na gama labarin ɗin Gefe guda kuwa, idan na gama sai na kawo muku labarin Sadiq da Surayya anjima. Haɗin sinadaran da zaki, ‘yar uwa, domin matse gabanki, wato farjinki ya tsuke ya koma ƙarami, ki zama kamar sabuwar budurwa, mai gida ya rinƙa tantamar anya ke ce kuwa. Lallai kam komai dai yana nan a cikin wannan littafi. Sirrin yadda ake gyaran mai jego idan kin haihu da kuma yadda zaki kula da mai gidanki kada ki bar shi ya rinƙa garari a gari. Sirrin haɗa ƙamshi da yadda zaki haɗa ƙamshinki da sirrikan turarukanki na humra da dai komai da kuma turaren wuta da yadda zaki yi amfani da su ƙamshi ya ratsa ki ya huda jikinki. Komai yana nan a cikin littafin. Za mu fara akan bayani na farko, haɗi ne na sirrin tsuke gaba ki rage girman shi, girman farjinki. Yadda gaban mace zai matse ya dawo ɗan ƙarami, to idan za ki yi hakan sai ki nemi abubuwan nan, ga kayan haɗin nan kaman haka. Ki samu ƙaro, ki samu taga maza, ki samu gabaruwa, wayo Allah bagaruwa, ki samu miski, sai kuma ki samu ruwan rijiya. Idan kika samu waɗannan abubuwan, ki cakuɗa su waje ɗaya, ki saka ruwan rijiyar nan ki tafasa su, sai ki rinƙa kama ruwa da shi da safe. Duk sanda za ki kama ruwa da shi, ya zamana wannan ruwan da shi za ki yi amfani, kuma ya kasance ruwan yana da ɗumi. Za ki yi mamakin yadda zai miki aiki, ‘yar uwa, ya matse miki gabanki ya koma kamar ba shi ba. Ki ɗauki lokaci kina yin wannan, mai gida idan ya kusance ki za ki ji tsallen albarka da zai rinƙa tambaɗa miki da murna. Yana tunanin anya tsohuwar matarsa ce da ya saba jinta ƙofar sai ka ce ƙofar gari. Gwandama ‘yar uwa, domin ki ci gaba da zamanki cikin ‘yanci, ki ci zamaninki, ki ci na baya. Ki riga kin gama da wannan ɓangaren, kin ga riba biyu kenan, in ji sauro. Ki jarraba ki gani, ‘yar uwa, domin ki ba wa mai gidanki mamaki. Za ki ga yadda zai ruɗe ya mance a wace duniyar yake. To ya ji sauyi. Abu na gaba kuma, yadda sirrin gaban mace zai tsuke ya dawo ƙarami, sai ki nemi waɗannan abubuwa domin amfani da su, kala-kala ne. Ki jarraba kowanne wadda kika ga za ki iya, wadda kuma samun haɗin zai miki sauƙi sai ki yi shi. Garin zogale, alimun, man kaɗanya, man shanu, ƙaro. Idan kika samu waɗannan abubuwa, farko ki samu garin zogale ki tankaɗe shi, ki samu garin alimun ki tankaɗe shi, ki samu ƙaro ki tankaɗe shi shi ma, sai ki haɗa da man shanun nan da man kaɗanyan nan, sai ki kwaɓa waɗannan garin duka, ki rinƙa shafawa a gabanki, a waje ba ciki ba. Idan kika shafa za ki bar shi ya kai magariba. Ai hajiya ta, kafin dare ya yi, lokacin shigan mai gida tuni ya gama haɗuwa, za ki ga ya tsuke ya koma kamar na budurwa. Jarraba ki gani, yar uwa, domin mai gida zai kasa tantance tsakaninki da sabuwar amaryar da ya yi. A'a yar uwa, za ki tsaya sanya ne? Shi fa yana can yana shan santin amarci, ke kuma ya barki da kwanan baƙin ciki da kasa bacci. A'a, ina ina yar uwa, ke ma ki gyara kanki, ki gyara naki wajen. Idan ya zo shiga ya yi ta zuba santi ya kasa ganewa tsakaninku da amaryar nasa wace ce uwar gidan. Wani ƙarin bayanin kuma, yadda gaban mace zai tsuke ya daɗa dawowa ƙarami, sai ki nemi waɗannan kayayyakin ki yi amfani da su. Na farko ki samu ‘ya'yan bagaruwa guda 7, sai kuma ki samu alimun, ki haɗa ‘ya'yan bagaruwan nan da alimun nan ki tafasa su waje ɗaya. Idan ya huce sai ki rinƙa shiga ruwan kina kama ruwa da shi, zai sa ma gaban ki yayi kyau ya dawo kamar na ‘yar budurwa. Ki gwada ki gani ‘yar uwa, sai an gwada akan san na ƙwarai, za ki kuma sha mamaki ba kaɗan ba. Muddin kin yi yadda aka ce miki, gaban ki zai dawo tsukakke kamar na budurwa. Ki gwada ki gani don ki baiwa mai gida mamaki. Idan bazaura kike, bazaura mai sabon aure, ki yi ƙoƙari ke ma ki haɗa wannan sirrin kafin ki tare a gidanki domin ki rikita angonki, ki sa shi wasuwasi, wasuwasin da bai yi niyya ba, ba ma kamar idan kin tsumu da magani. Wayyo Allah, wai sabuwar duniya yake kenan? Sai kin yi zaki bani labari. Allah ya sa a shiga ɗakin miji a sa'a.
Haka kuma ina macen da take maganar yadda zaki matse gabanki, kina so ki ji yanda ake yi ne? To maganar ake zance. Idan kuwa har kin ji ana maganan aihuwa, to lallai kin san in aka yi batun aihuwa, to batun matse gaba ma dole aihuwa zai zo, domin ita ce yanayi na farko da yake sa buɗewar gaba, yanayin haihuwa kaɗai, ko kuma fitsari ma idan ya tashi fita zaki ga ya fito wani wai irin sha. To ƙofa ta zama tamkar hanya buɗaɗɗiya ba tsokakkiya ba. Ahab, to ai ‘yar uwa, zaki zauna ne daga aihuwa ɗaya sai ki koma babbar mace, daga nan kuma tsana da tsangwama za ta shigo tsakaninki da mijinki. To ga hanyoyin da zaki bi nan domin ki gyara kanki, ki matse gabanki, ki tsuke ta ta koma cikakkiya kamar yadda aka kawo ki kafin ki haihu. Idan kina da dabara ma, ki haɗa wa kanki sinadarin ƙarin ni'ima, ki haɗa ki tsumu kafin kwana 40 ɗin nan na jego, kin gama tsumuwa, kin gama cika. Ranar da ya kusance ki sai kin sa shi ya kusan zautuwa, gashi kuma ya ji ki a cike zamzam tsamtsam, ga ni'ima da ya ji tsundum tsundum. Sai ki ji yana cewa bayan haihuwan nan ina ga kyautar bebi, ga gyaran budurci, ga ni'ima da aka ƙara. Nan fa za ki ga rawar jiki yana ta tarairayar ki, ke da bebinki, bare ma idan mai wayo ce, kina da tsafta, kin iya gyaran kanki da gyaran bebinki, koyaushe kuna tsaftace kanku, kuna cikin ƙamshi ne da yaran nan naki. Ki turare muku ɗakunan ku da ƙamshi da kuma turaren ɗaki. Kada ki taɓa barin kayan fitsari bare kuma ya zo ya rinƙa ɗoyi da zarni. Da zaran gari ya waye, ki yi wa yaron ki ko yarinyan ki wanka, ki kaɗa kilin naki, ki wanke wa yaron nan, ki musu wanka, ki wanke kayan shimfiɗar nan ɗakin nan naki ma ki gyara shi, ki shanye kayan nan kafin mai gida ya tashi da bebinki kun yi fes fes kuna ta ƙamshi. Nan za ki ga yadda za ku zauna a zuciyar mai gida, duk inda yake yana tunanin matarsa da kyakkyawan bebinsa. Abu na farko, ki samu citta mai kwanso. Idan kika samu citta mai kwanso sai ki ɓare ta, ɓawon nan shi za ki daka, sai ki samu kaskon wuta, ki samu bokitin ki wadda baya amfani, da shi za ki yi amfani, sai ki saka kaskon cittan wutan nan a ciki, ki zuba wannan dakakken ɓawon cittan nan mai kwanson nan, sai ki zauna kan bokitin nan, hayaƙin kaskon nan akan kaskon kai, hayaƙin ya rinƙa turara miki gabanki yana shiga ciki. Ki samu zaninki mai kyau, wannan hayaƙin ma zai rinƙa shiga ta gabanki, ba fa wai ki je ki zauna haka ba. Ki samu zani mai kyau ki ɗaura, sannan ki je wurin hayaƙin ya rinƙa ratsa ki. Ana so ki yi haka a farkon haihuwanki, ma'ana a wannan kwanaki 7 ɗin nan kafin suna. Insha Allahu za ki haɗe, ki haɗe, ki koma cikakkiya. Duk ranar da kika koma wa mai gidanki zai sha mamaki, za ki sha sambatu da yadda za ki rikita shi, da yadda zai ta surutu matar shi ta koma budurwa. Ki samu lemun tsaminki, za ki zuba bagaruwa a tukunya, ki saka lemun tsami za ki samu da bagaruwa. Idan kika zuba bagaruwan nan a tukunya, sai ki sa ruwan nan daidai azanci, sai ki samu lemun tsamin nan ki zuba ruwan a kai, sai ki yayyanka lemun tsamin ma a ciki, ki matsa shi a cikin ruwan nan, ki tafasa shi. Idan ya tafasa sai ki rinƙa kama ruwa da shi da ɗuminsa. Za ki ga yadda zai miki aiki, ‘yar uwa, ki jarraba ki gani. Abu na gaba kuma, ki samu bagaruwar jim da alimun kaɗan, ki haɗa su, ki tafasa su, ki rinƙa shafe, ki rinƙa sha, wayyo Allah, ki rinƙa shiga ciki kai nake nufi, da safe da yamma. Haka za ki rinƙa yi. Bagaruwar jim da alimun idan kika tafasa sai ki shiga ciki ki zauna zuwa ya huce. Ki yi da safe, ki yi da yamma na tsawon kwanaki 3 ko fiye da haka. ‘Yar uwa, za ki ga yadda za ki ci ko kuma ya matse ki, ki koma daidai kafin ki haihu. Abu na gaba kuma shine ki samu sassaƙen bagaruwa, nan ma kuma ki samu lemun tsami. Idan kika samu sassaƙen bagaruwan nan sai ki zuba a cikin tukunya. Idan kika zuba sai ki sa ruwa, ki yayyanka lemun tsamin nan ƙanana, ki matse shi a kai ya tafasa, sai ki rinƙa zuba ruwan a baho kina shiga ciki da ɗuminsa, ki zauna har ya huce.
Za ki sha mamaki, ‘yar uwa, ki yi wannan haɗin ki gani. Nan fa za ki ga tattali da tarairaya da zaran kun haɗu kin koma sabuwar amarya. ‘Yar uwa, sai ki kula, ba a haihuwa a ce za a koma wa mai gida haka babu wani ɗan sabon shiri da za a yi. Idan kika yi haka, to magana ta gaskiya za ki ga sauyi a wajensa, domin ke ma zai ji sauyi daga gare ki. Za ki ga wasu mata sun haihu, haihuwa ɗaya sai a fara samun matsala da miji. Duk wannan tattali da tarairaya da yake miki a da, sai ki ga ya daina. Wani mara haƙurin ma kishiya zai je ya danƙaro miki daga haihuwa. ‘Yar uwa, wannan fa ba komai ba ne, laifinki ne. Kada ki ce don kin haihu za ki fita daga sabgar mijinki, ki bar shi yana garari a waje da wurin da zai sake ba wurin da zai sake ya ci abinci. Gaskiya, maganan gaskiya, daga haka ne za ki ga ya iya ana kawo ma mijinki hawo. Duk sanda kika aihu, idan akwai wacce ta zauna miki, to yana da kyau ta rinƙa yi miki girki da kuma ruwan wanka mai kyau. To ki kula da abincin mai gidanki, ko ita za ta rinƙa yi, to fa ki san lokacin da zai dawo, sai ki gyara jikinki tsaf. Ki sassaka turaruka ta kowane gefe na jikinki, ki gyara yaronki, ki sa masa turare, ki rungume ɗanki, ki kai shi wajen mai gida yayi ku yi masa sannu da zuwa, ya karɓi yaron nan yana jin daɗi yana masa wasa. Ke kuma ki je ki kawo masa abinci, ki zuba masa, ki tura a gabansa. Ki karɓi yaron nan ki sa shi a gaba yana cin abinci, kuna masa hira mai daɗi. Za ki ga zai cinye abinci cikin nishaɗi, kuna faranta ran juna. Yar uwa, kada ki yarda fa da daɗin bakin ɗa namiji. Kada ki yarda ku yi kwanciyar aure kafin ki yi 40, duk yadda zai yi, duk da abubuwan da zai miki, duk da dai ba haramun ba ne hakan, amma fa kar ki yarda da hakan. Ku tausaya wa bebinku, muddin ba ki 40 ba, kar ki yarda da hakan. Ya kamata ke ma ki tausaya wa kanki, shi ma ya tausaya miki. Ta haka ne fa za ki iya samun damar gyara kanki a yanayin da kike ciki na kwana 40 ɗin. Amma fa ki matsa wa jikinki sosai. Idan kika ba shi kulawa, kika rungume shi, ki ci gaba da sumbatar shi, ki yi masa wasannin da zai ɗebe masa kewa har su saka shi nishaɗi. Idan har ya matsu, ‘yar uwa, kina gujewa kanki halaka da faɗawar mijinki wani yanayi, kar ya je ya afka zina, sai ki yi yadda za ki gamsar da shi ta hanyar matse cinyoyinki, ya yi amfani da hakan wajen biyan buƙatarsa har sai ya gamsu ba tare da ya shiga gabanki ba. Za ki iya yi masa wasanni da hannuwanki mai haɗe da mama, ya yi amfani da hannayenki da mamanki da kuma ɗan yatsa a tsakanin mamanki, ya rinƙa shiga ta nan, zai biya wa kansa buƙata har sai ya gamsu ba tare da ya taɓa gabanki ba. Kar ki yadda don kin haihu ki ba wa mijinki kanki ya rinƙa, ki ba shi dama ya rinƙa fitan hiran dare da abokai. Idan kuwa aka yi haka, za a koya masa yawo. Ki riƙe mijinki a hannunki, ki jawo shi sosai, ki matse shi a jikinki, kuma ki rinƙa masa hiran soyayya. Ku ci gaba da hiranku da wasanninku mai daɗi cikin nishaɗi. Ki rinƙa lallaɓa shi, kina rikita shi, kina masa wani tausa, sannu a hankali yayi bacci. Shikenan, ki ɗauko yaronki ki dawo ɗakin ki koyi kwanciyar ku. Idan har kika yi sake mijinki ya fara zuwa hiran dare dare da abokai, ta nan fa za a koya masa yawo da rakiya wajen budurwa. Daga nan shi ma sai a bashi wata ƙawa ɗaya, sai ki ga ta maƙale masa. To shikenan, ke kina gida kina jego, shi kuwa yana can yana yi miki shirye-shiryen kishiya. Aihuwa ɗaya ko biyu sai ki ga namiji yana neman aure. Haba ‘yar uwa, ke har wani amarci kika ci haka a ‘yan lokuta kaɗan da za ki bari ya ƙaro miki aure? Ba kya so ki mori rayuwarki haka? Ba ku more ba? To ki kula, ‘yar uwa, ki gyara kanki, ki tarairayi mai gidanki, ki bashi kulawa domin rayuwarku ta inganta cikin jin daɗin rayuwa. ‘Yar uwa, idan fa har kishiya ta zo, ya miki kishiya ta zo miki da sauƙi, akan ce ya kasa haƙuri da wannan rashin kulawa da kike bashi bayan haihuwa. Wani fa bashi da haƙuri ne, wani kuma bashi da imani ne, wani imani ne ya rauni a zuciyarsa. Idan baki yi sa'a ba ma sai ki tsinci kanki dumu-dumu a bariki ya faɗa harkar banza. Barka da baƙin ciki zan yi miki da kuma takaicin wannan abin kunya.
Ko a je a kwaso maka alaƙaƙai, baka ji ba baka gani ba, ya haɗa ka da mummunan ciwon nan na zamani. To Allah ka kiyashe mu, amin. Allah ka raba mu zuciyar mutum da sharrin zuciya. Amma ‘yar uwa, idan har za ki kula da kanki, ki kula da mijinki, to tabbas ko da kin aihu kika kasance cikin tsafta da tattali da nutsuwa, duk sanda mai gida yake kwanan ɗakin ki zai kasance yana buƙatar ki, koyaushe yana buƙatar kasancewa da ke. Ki sa musu turare, kada ki bari ya ji zarnin fitsari a jikin yaran nan naki ko ƙarnin tumbuɗi. Gwanda koyaushe ku kasance cikin ƙamshi, to namiji ba zai ji kun sure masa ba, kuma zai rinka ƙoƙarin yi miki, ba zai miki ƙoƙarin kishiya ba. Don haka ta ko ina kina gamsar da shi. To don haka ‘yar uwa, sai ki kula, ki yi wa yaron ki ko yarinyar ki shimfiɗa a ‘yar katifarsa a ƙasa, ki ba shi nono ya sha ya ƙoshi, sai ki tofe shi da addu'o'i, ki rufe shi ki kwanta. Ke kuma ki gyara kanki da ƙaramar kaya da rigar baccinki, ki haɗa jikinki da ƙamshin turare, ki hau gado wajen mai gida. Idan kun gama kwanciyar aure da mai gida, ko da yaron ki ya farka ne, kada ki bashi nono a wannan lokacin da wannan daudar janaban da take jikinki. Ki tashi yanzu ki je ki fara yin wanka tukunna. Idan kuma ba za ki iya wanka a lokacin ba, to ki saka ruwa ki wanke nononki, sannan ki ba wa yaron ya sha kafin ki bashi. To idan dai kika yi haka, za ki iya goyo mai tsafta, yaron ki kuma ba zai yankwane ba, ba zai kamu da wani irin mummunan cuta ba, domin kina bashi kulawa yadda ya kamata, kina kula da lafiyarsa. Idan har kika yi haka, idan dai kin daure kina irin wannan tsarin, za ku samu lafiya da mai gida, za kuma ku zauna lafiya. Za ki cire masa rai daga kallon wani irin yanayin mata. Duk inda ya je yana tunanin ku ke da ‘'ya'yanku, ko me yasa ke kun sani. To wannan kenan, alhamdulillah, kun ji yadda muka haɗa wannan abubuwa, mun haɗa yadda za mu haɗa wa kanmu domin gyara auratayyar mu. Nan dai mun gama bayani kan yadda za a magance sirri na matsewar gaba ta koma kamar budurwa ta ba wa miji mamaki, da yadda mai jego za ta gyara kanta ta kula da mijinta, ta yadda za ta hana shi shiga garari da gararan ba a gari, da yadda za ta iya biya masa buƙatarsa cikin sauƙi kuma ya gamsu, da yadda za ki kula da kanki da jaririnki, ta yadda za ku kasance cikin ƙamshi da tsafta da kuma koyaushe kuna cikin ƙanshi da ƙoshin lafiya, ku zauna daram a zuciyar mai gida. To yanzu za mu shiga sirri na gaba, sirrin haɗin turaruka da yadda za ki yi amfani da su, ƙamshi ya haɗu a jikinki ya huda ki ta ko'ina, ko kin yi ko baki yi ba, ƙamshi yana nan a danƙare a jikinki. Don haka duk inda kika yi rinƙa yi, za ki zabga ƙanshi. Dole ne a kiyaye ki hajiyata, domin kin zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar mai gida da sirrin ƙamshi. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin ƙasaitacciyar mace, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Don haka mu je ga bayani na gaba. Sirri na ɗaya, sirrin yadda za ki haɗa turaren ƙamshi na jiki. Na farko za ki samu waɗannan kayayyakin da zan lissafa miki kamar haka, sai ki nutsu ki ji ni da kyau, domin idan na yi bayani na wuce, na wuce kenan. Na farko, ki samu SS, ki samu safiya, sai ki samu farce, ki samu hawi, ki samu mahala. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, sai ki ƙona farcen ɗin, ki haɗa da SS da kuma safiya, sai ki haɗa da hawi da mahala da ƙonannen farcen nan, ki zuba a ɗan wani ƙaramin gwangwamin ki. Idan kika zuba, sai ki zuba musu ruwa kaɗan a kai, ki ɗora a kan wuta, ki tafasa su. Idan kin sauke, yana tiririn nan, sai ki tsugunna a kai. Idan kika tsugunna a kai, sai ki saki zaninki ya rufe shi. Wannan ƙamshin da zai ta ratsa ki yana shiga jikinki ta ƙasanki, idan ya huce sai ki tashi ki yi wanka da shi. Tabɗijan, ai idan kika yi haka ‘yar uwa, za ki sha mamaki. Wannan ƙamshin da zai ta ratsa ki ta jikinki ko ina zai huda mutum. Ko da turare ya sa ba zai kai ki ba, ko baki sanya turare ba, koyaushe cikin ƙamshi za ki rinƙa kasancewa.
Abu na biyu kuma na sirrin turaren jiki, za ki nemi waɗannan kayayyaki da zan lissafo miki kamar haka: ganyen dogon yaro, itacen sandal, turaren ambar, kafun-kafun da kuma garin humra. Idan kika nemo waɗannan abubuwa, sai ki haɗa su waje ɗaya, ki daka su a turmin ƙarfe. Idan kika daka suka zama gari, sai ki cakuɗa su waje ɗaya. Sai ki samu manki basilin mai kyau, sai ki mulke jikinki da shi wannan garin magungunan da kika haɗa. Idan kika gama abin da za ki, sai ki samu ruwa mai kyau, amma ruwan ɗumi, sai ki yi wanka. Sannan ki sake shafa haɗin man basilin nan na wancan abubuwa da kika haɗa da kuma tarkacen nan, sai ki shafa a jikinki daidai shafa manki. Za ki yi mamakin irin yadda ƙamshi zai dawwama a jikinki. Idan kika yi haka, shi kenan, za ki ji yadda ƙamshi zai huda ki ta ko'ina, ko kin shafa mai ko baki shafa ba, ko kin sa turare ko baki sa ba. Ƙamshi mai ban mamaki zai kama ki a duk inda kika je, sai an kalle ki, za a ji tsoron ki, a yi shakkan ki, a kiyaye ki, don kina dosan waje ƙamshin ki zai fara sallama. Abu na uku kuma shine ki nemi waɗannan kayayyaki: ruwan amarya, farce, turare ɗan goma, da kuma sandal na ruwa, da kuma garin sandal, da kuma itacen daro. Yadda za ki yi ki haɗa kuma shine za ki wanke farcen nan, ki shanya shi. Idan kika shanya ya bushe, sai ki soya shi, ki daka shi. Idan kika daka ya laushi, ki tankaɗe shi. Bayan kin tankaɗe sosai, sai ki kwaɓa shi da ruwan turaren amaryan nan. Idan kika haɗa shi, kika sa garin sandal, ki turare shi, ki tura itacen nan, wai ki tura iccen ki, iccen daro da kuma wannan da kika kwaɓa. In kika haɗa kika yi haka, sai ki ga ki bar shi zai yi baƙi ƙirin. In yayi baƙi, sai ki sauke shi, ki samu kwalba ki juye a ciki. In kika juye, sai ki zuba turaren ki, wato turaren amarya da kuma madaran turare masu ƙamshi da kike da shi. Idan kika yi haka, za ki haɗa shi, amma wajen kwaɓawan ki tabbata kin bar shi yayi tauri tukunna. In kika yi haka, shi kenan, ƙamshin fa ba a magana. Duk inda kika saka, idan kika wuce, sai ya gauraye wannan wurin da ƙamshi. Ƙamshin ki ne ma zai fara yi musu barka da zuwa. Don haka ki gwada ke ma ki zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar miji da sirrin ƙamshinta. Sirri na huɗu kuma na ƙamshi shine ki samu hawi, ki samu farce, ki samu turabimis, ki samu turaren suzan, ki samu turaren amarya, ki samu ambar da kuma miski. Idan kika samo waɗannan abubuwa, shi ambar ɗin nan za ki daka shi ne, sai ki zuba shi a cikin ruwan turaren nan, ki girgiza. Idan kika girgiza ya jiƙa, farcen nan ma sai ki jiƙa shi. Idan ya jiƙa, za ki bar shi ya kwana. Da safe idan kin tashi, sai ki ga za ki duba. Idan kika duba, za ki ga yayi fari. Yana yin farin nan, sai ki sa reza ki kankare dottin jikinsa duka. Idan kika kankare duka, sannan sai ki sa brush da omo ki wanke shi. Idan kika wanke, zai yi fari ƙal. Idan baki wanke ya fita ba, za ki ga zai ɓata miki turare. Idan kika wanke ya fita ƙal, sai ki shanya shi. Idan kika shanya ya bushe, sai ki samu kwanon da ba kya suyan mai da shi. Idan kika ɗauko, sai ki ɗora shi akan wuta, sai ki zuba farcen nan kina juyawa. Tun yana ja, za ki ga ya bar ja ya koma baƙi. Tun yana ƙauri, za ki ga ya bar ƙauri ya dawo ƙamshi. Kada ki damu kuma kada ki bar shi ya ƙone, sai ki juye shi. Ki samu turmin ƙarfe mai kyau. Idan kika samu, sai ki daka shi ya daku yayi laushi luƙui-luƙui, sai ki sa rariya ki tankaɗe shi. Idan kika tankaɗe, sai ki kawo hawi ɗin nan naki, shi ma ki soya shi. Tun yana ja har sai yayi baƙi. Za ki ga ba baƙi yake sosai ba, shi zai yi duhu. Idan yayi duhu, ya fara duhun nan, kafin yayi duhu sosai, sai ki sauke shi. Shi ma ki daka shi, ki tankaɗe shi, sai yayi laushi tukunna, sai ki yi masa haka. Shi ma turabimis ɗin nan, in kika yi haka, ki haɗa shi da wannan miski ɗin, ki daka su. Idan kika daka kika tankaɗe su, sai ki haɗa waje ɗaya.
da farce da hawi, sai ki zuba musu ruwan turare a kansu. Idan kika zuba, sai ki ta girgizawa, sai ki samu waje ki ajiye shi. Kullum ki rinƙa ɗaukowa kina girgiza shi. Ki bar shi yayi tsawon kwanaki 7, amma duk rana ki girgiza shi. Shikenan, humranki mai kyau, faran humra mai daɗin ƙamshi ya haɗu. Wannan kuwa ba magana, ‘yar uwa. Za ki sha ƙamshin turare. Hajiyata, gwada ki gani. Domin zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar sirrin ƙamshi. Sirri na gaba kuma shine ki nemi waɗannan abubuwa. Za ki samu ruwan humra, turaren amarya, ambar, suzan madara, sandal madara, da kuma madaran turare ta amrish da kuma miski yellow. Idan kika samu waɗannan, ki daka ambar ɗinki sai yayi laushi, sai ki tankaɗe shi, ki zuba a kwalba, sai ki zuba masa turaren amarya a kansa, kuma ki zuba turaren madarar turare ta suzan ɗin nan a kai, sai ki zuba madaran turare ta sandal ɗin nan ita ma a kai, sai ki zuba turaren madaran turare ta amrish ɗin nan, sai ki jijjiga shi, ki jijjiga sosai. Idan ya jijjigu, sai ki saka mata miski yellow, sai ki jijjiga sosai, ki daɗa jijjigawa. Idan kika yi haka, kin haɗa wannan madarorin turarukan, ki zuba duka. In kika zuba, in kika ta jijjigawa sosai, sai ki ajiye shi a waje ɗaya, sai sannan ki je gefe ki bar shi, domin ƙamshin shi kaɗai zai fara yi wa jama'a sallama. Idan kika bar shi ya jijjigu sosai, sai ki fara aiki. Dole ne za a kiyaye ki saboda ƙamshin da za ki ɗauka, ‘yar uwa. Sirri na gaba kuma shine ki nemi waɗannan kayayyaki: farce, basilin, miski na roba, turaren Lasix, sai kuma madaran turare ta sandal, sai madaran turare ta amrish. Za ki wanke farcen nan, ki shanya shi ya bushe, sai ki daka ya yi laushi, sai ki haɗa da kanamfari, ki daka ya daku ya yi laushi, sai ki kwaɓa shi da basilin ki daka. In kika daka miski ma, sai ki zuba a kai. Turarukan nan ma sai ki haɗa ki zuba su, ki haɗa da basilin ki jijjiga, shi kenan turare ya haɗu, ‘yar uwa. Ki shafa a gidanki, a jikin mai gida, yana yin sallama, yana shigowa, ƙamshi zai amsa masa sallamarsa. Yana shaƙan ƙamshi kuwa, duk gajiyar da ya ɗauko za ta warware. Idan ya rungume ki kuwa, to shi kenan zai samu nutsuwa a zuciyarsa, da wani farin ciki da nishaɗi na daban zai cika masa zuciyarsa. Ƙamshi kaɗai ya wadatar. Abu na gaba kuma na haɗin turarukan ƙamshi na takwas na jiki, yadda ake haɗa shi. Haɗi na gaba shine ki samu coconut, ki samu bayo, sai ki samu alabin, ki samu bakur, sai ki samu ambar, ki samo ruwan rijiyan kasuwa. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, ki haɗa man nan duka a waje ɗaya, sai ki cakuɗa su, ki zuba musu ruwan rijiyan nan a kansu na kasuwa, sai ki ɗora a wuta, ki bar shi ya tafasa. Idan ya tafasa ya ɓare, ya tafasa, sai ki sauke ya huce, sai ki zuba wani abu, ki zuba shi a cikin wani abu mai kyau kai. Idan kika samu gwangwaminki mai kyau kika zuba a ciki, idan za ki kwanta sai ki shafa a jikinki. Wannan ma haɗi ne babba. Da safe za ki tashi ki yi wanka, to za ki ga yadda fatar ki za ta goge ta yi kyau, ƙamshi kuwa yana jikinki na musamman da zai rinƙa fita. Riba biyu, ga ƙamshi ya huda jikinki ko ina, gashi fatar ki ta yi kyau da santsi da sheƙi. Riba biyu in ji sauro. Shikenan, kin ga kin samu ƙasaitaccen ƙamshi, kin shiga sahun ƙasaitattun manyan mata masu mallakar miji da sirrin ƙamshinsu. A ci gaba da bayanin mu kuwa, za ki samu yadda za ki haɗa kulakta orange ta jiki. Ana haɗa shi da miski na roba da kuma jaunin da kuma basilin. Turarukanki na ruwa masu daɗin ƙamshi za ki haɗo, masu ƙamshi da ƙarfi, sai ki haɗa har da miski, ki kwaɓa shi da basilin, sai ki zuba jaunis ɗin nan a kai, sai ki zuba ruwan turarukan nan naki masu kyau da kike da su, ki kwaɓa. Ai kuwa idan kika shafa a jikinki, duk inda kika shiga ƙamshi kan fa ba magana, ke dai gare ki, ‘yar uwa. Haka zalika haɗin turaruka na ƙamshin jiki na 10, sai ki samu kulakta fara ta jiki, sai ki samu mai mai daɗin ƙamshi fari, Ki samu miskinki na roba, sai ki samu turarukanki masu daɗin ƙamshi suma kamar kala biyu ko uku masu daɗin ƙamshi da dai sauransu. Turaruka masu daɗi za ki haɗa da miski ki kwaɓa a cikin robanki mai kyau, sai ki kawo ruwan turarukan nan ki kwaɓa, ki zuba a kai, ki kwaɓa sosai. Shikenan kin gama haɗa faran kulaktar ki ta jiki, sai shafawa. Za ki ji yadda zai rinƙa fitar da wani sihirtaccen ƙamshi a jikinki mai ban mamaki, ki rinƙa rikita mai gidanki da daddaɗan ƙamshi. Shikenan ke ma kin zama ƙasaitacciyar mace, manyan mata. Allah sarki. Idan kuma kina so ki rinƙa ƙamshi mai ɗaukan hankali, sai ki nemi waɗannan kayayyakin ki yi amfani da su kamar haka. Abu na farko, ki samu Kafi Amarya Ƙamshi. Eh, lallai kam yau ake yin ta, Kafi Amarya Ƙamshi. To, idan kika samu Kafi Amarya Ƙamshi, sai ki samu garin ambur. Idan kika samu garin ambur, ki samu garin miski. Bayan garin miski kuma ki samu garin kanamfari. Bayan shi kuma sai ki samu kafin kafin. Duk idan kika same su, daka su zaki su zama gari. Bayan sun zama gari, sai ki cakuɗa su, ki haɗa da man basilin, sai ki kwaɓa ya rinƙa zama man shafawarki. Duk inda kika shiga ba maganar ƙamshi ka, kuma kin shiga cikin ƙasaitattun mata masu mallakar zuciyar mai gida da daddaɗan ƙamshi. Kun san fa shi ƙamshi daraja ne da shi a ko'ina. Duk sanda wani ya shigo wuri, idan dai har ka ji ƙamshinsa, duk inda ya zo wuri aka kalle shi sai an gane shi saboda ƙamshin nan da ya zo da shi. Shi yasa fa aka ce duk matar da ta sa turare ta fita, idan dai matar aure ce ita, to ta dawo gida ta yi wankan tsarki kawai. To ‘yar uwa, me ya yi miki zafi? Wa za ki burge a waje kina matar aurenki? Wa za ki ja hankalinsa da ƙamshin turarenki idan ba mijinki ba? Wa ya cancanci jin wannan daddaɗan ƙamshi naki idan ba mai gidanki ba? Wa kike da alhakin kike da alhakin kwantar masa da hankali da sirrin ƙamshinki idan ba mijinki ba? Haba ‘yar uwa. To duk waɗannan sirrikan ƙamshin fa ana yin su ne saboda miji. Na muku bayani ne saboda manyan mata, matan aure, ku zamo ƙasaitattun mata a gun mijinku, mazajenku, domin shi ne waɗanda idan kika shafa shi, kika shafa ya ji ƙamshi, ya kasance farin ciki, ya sa miki albarka, ki samu lada. Kin ga kenan a wajen Ubangiji zaki samu lada, za kuma ki ƙara samun karɓuwa a zuciyar mai gida. Don Allah mata mu kiyaye, a daina sa turare ana fita waje don gudun faɗawa halaka da kuma ɗaukar haƙƙin wani. Don shi fa turare abu ne mai jan hankali, to da zaran kin sa, idan har ya ja hankalin wani namiji, don idan dai har ya ji ƙamshin turaren nan, to dole sai ya ɗago ya kalli mai turaren. Da zaran ya kalle ki kuma, wani namijin ba shi da haƙuri, sai zuciyarsa ta biya masa wani abu. Domin tun da ya ji labarin, tun da ya ji irin wannan sirritaccen ƙamshin, ya san ƙasaitacciyar mace ce za ta yi amfani da shi. Komai naki zai kasance a gyare. Don Allah ‘yan uwa mata mu kiyaye, sai mu rinƙa ganin kamar abu bai kai ya kawo ba, to me dan mun aikata shi? Alhali kuwa baka sani ba, ɗaukawa kanka gungumemen zunubi kake yi. To Allah ya kiyashe mu, ya ƙara taimakon mu a bisa niyyar mu ta alkhairi. A ci gaba da bayanin mu na haɗin ƙamshin turaruka, za ki samu abu na gaba da za ki yi amfani da shi, mai mai gurguwa. Kai, mai mai gurguwa. Sai ki samu kurkur, ki samu miski na roba, ki samu turaren nai-nai. Ki daka miskin nan, ki tankaɗe shi, ki haɗa shi da kurkur, ki kwaɓa da mai mai gurguwa. Ki kawo ruwan turarukan nan ki zuba a kai, ki juya shi har sai ya haɗu. Wannan haɗin ƙamshin ya haɗu, kin ga kenan kin gama haɗa kulaktan ki ta jiki, sai shafawa. Shi kenan ƙamshi zai zamo a jikinki, kin shiga layin manyan mata. Abu na gaba kuma da za mu yi bayani na haɗin dulka ne. Don haka sai ki nutsu da kyau ‘yar uwa, ki ji bayanin nan da kyau na haɗin dilka. Za ki samu dilkanki, ki samu sukari da lemun tsami da man zogalai da du'a'ul janna da kuma ruwa. Idan kika kawo, sai ki zuba su a tukunya ɗaya. Duka waɗannan kayan da na lissafa maki na haɗi, dilka, sukari, lemun tsami, man zogale, du'a'ul janna, ruwa, ki zuba su a tukunya ɗaya. Sai ki zuba musu ruwa mai kyau, ki ɗora akan wuta, ki rinƙa ba shi wuta sosai kaɗan kaɗan, ba sosai ba, har dai yayi daidai.
Har sai kin ga ya tafasa ya yi kumfa. Da zaran ya yi kumfa sai ki sauke shi, ki bar shi ya huce. Yana hucewa sai ki dangwala ki rinƙa shafawa a ko'ina na jikinki. Idan kika gama shafa jikinki duka, ƙamshi ya zauna, sai ki bar shi. Idan kika bar shi zai yi kaman awa 1 a jikinki ko kuma minti 30. Idan ya kai haka zai fara mannewa a jikinki, da kansa zai fara tasowa. Sai kuma ki je ki ɓare shi, sai ki yi wanka da ruwan ɗumi. Wayyo Allah ‘yar uwa, ai kin gama fitowa domin ƙamshi ko tarwaɗa ba za ta gwada miki santsin jiki ba. Idan kina yawan yin wannan haɗin, to ko ‘yar Indiya ba za ta nuna miki kyan fata da santsin jiki ba. Ki gwada ‘yar uwa, domin ke ma ki zamo daga cikin ƙasaitattun manyan mata masu mallakar mai gida. Abu na gaba kuma da za mu yi haɗi, za mu yi bayani shi ma na haɗi ne na ƙamshi. Za ki samu farce, ki samu miski, ki samu jawil, sai ki samu siga, ki samu ruwa, ki samu turare ɗan goma, sai kuma turare mai daɗin ƙamshi na jafaran. Za ki zo ki ɗora a kan wuta sikarin nan. Idan ya narke ya yi ja, za ki kawo jawil ɗin nan da miski sai ki tuƙa a ciki. Idan kika tuƙa shi sai ki sauke shi, ki zuba masa ruwan turarukan nan a kai, sai ki ci gaba da juyawa. Ki juye shi a kwalbanki, ki rinƙa aiki da shi. Wannan an gama ‘yar uwa. Daga nan ba sai na ce miki komai ba. Haɗi na gaba kuwa, ki samu kuskus, ki samu turaren sandal, ki samu madaran turare ta SS, ki samu madaran turare na iron, sai ki samu jawil da miski, sai kuma ki samu farce da sukari. Za ki surfa kuskus ɗin nan ne ki bushe shi ya daku ya yi laushi, sannan ki wanke ki shanya ya bushe. Idan ya bushe kuma sai ki ɗora sukari akan wuta. Idan ya dafu ya narke, sai ki zuba ruwa kaɗan a cikinsa. Idan ya tafasa, bayan ya tafasa nan sai ki zuba kuskus a kai ki tuƙa shi, sannan ki kawo dakakken farcen nan da miski sai ki zuba a kai. Idan kika zuba shi kenan, idan kin gama tuƙawa sai ki sauke shi, ki kawo turarukan can na madarar ruwan nan sai ki zuba, ki daɗa tuƙawa ki tufke shi. Idan ya huce sai ki zuba a kwalba mai kyau. ‘Yar uwa, da zaran kin fara amfani da shi za ki ji yadda jikinki zai rinƙa tashin ƙamshi kamar a kamfanin turare kike. Daga nan ke ma kin shiga sahun manyan mata, kin shiga sahun ƙasaitacciyar mace, kin shiga sahun manyan mata masu mallakar zuciyar mai gida da sihirtaccen ƙamshi da kyau. Har yanzu dai kullum za ki dawo ne ɗanya sharaf, ki fito da asalin kyanki da kyanki mai kyau kamar kina rayuwa a cikin ƙanƙara. To don hakan idan kina buƙatar wannan, ki nemi waɗannan kayan haɗi kamar haka. Ki samu kastan, ki samu madara, ki samu kurkur da manja, ruwa, dilka. Za a saka kastan da madara da kurkur da manja, sai a sa ruwa ɗan kaɗan a dama shi. Idan ya damu sai ki shafa a jikinki gaba ɗaya. Idan kika shafa zai ɗauki tsawon lokaci a jikinki. Kafin nan sai ki jiƙa dilka da ruwa. Idan kika jiƙa dilkan nan da ruwan ɗumi, idan ya jiƙu sosai sai ki murje. Idan ta murje za ki iya zuwa ki yi wanka saboda ƙarfin jikinki. Ki dage ki goge jikinki da shi. Idan kika gama shi kenan sai ki je ki yi wanka. Wayyo Allah, a ruwa da ruwa zalla. Wohoho, ‘yar uwa, ai mai gidanki ba zai iya gane ki ba ma, domin zai yi tunanin baturiya ce ta sauka a gidansa mai kama da matarsa. Kaga kuwa sabuwar tarairaya a wajen mai gida. Shikenan ke ma kin shiga sahun mata masu ji da kansu. Haɗi na gaba kuma shine ki samu ƙwaiduwar ƙwai, ki samu kurkur, ki samu kastan, ki samu ruwa da dilka. Ki kwaɓa kurkur ki dama ta da ƙwaiduwar ƙwai ɗin nan a ciki da kastan, sai ki shafe jikinki da shi, ki bar shi kamar awa 1. Idan ya bushe a jikinki ya fara ɓarewa da kanshi, sai ki sa turare, ki sa jiki, ki sa ki mutsutsuke shi ya fita. Ki jiƙa dilka da ruwan ɗumi ɗin nan, sai ki je ki goge jikinki tas da shi ki yi wanka. Wannan ma abin ba magana. Ai kuwa ‘yar uwa, ina gaya miki sai kin ruɗe mai gidanki da tsantsi da taushin fatarki. Laushinta na asalin kyanki ne zai fito a lokacin. Tuni za ki mallake zuciyarsa, shikenan Kin shiga sahun ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar gida, mai mallakar zuciyar mai gida da daddaɗan ƙamshi da lallausar fatar jiki da tsantsinsa. Lallai kam. Kin ga kenan a haɗi na gaba da za mu yi bayani na gyaran jiki shine ki samu lalle, ki samu kastan, ki samu ƙwaiduwar ƙwai guda uku, ki samu manja cokali 3, ki haɗa su waje ɗaya, ki dama su, ki shafa a ko'ina a jikinki. Ya ɗauki kaman awa 1 ko minti 30 zuwa 40, sannan ya bushe sai ki je ki wanka da ruwa. Da zaran kin fito, ai hajiyata, ke ma kanki zaki ga sauyawan da kika yi domin wani ɗaukan ƙamshi da zaki. An gama magana. Da zaran mai gida ya ɗanɗane ki, to fa ba magana. Haɗi na gaba kuwa, ki nemi waɗannan kayan ki haɗa su kamar haka, wadda zai ɗauki lokaci a jikinki ya daɗe yana ta faranta ran mai gida, yana gani yana burge shi, yana saka shi nishaɗi. Ki samu ma'ul kal, ki samu lalle, ki samu tabbatacciyar humra. Wayo Allah, tatacciyar humra nake nufi, ai min afuwa, sauri da nake yi ne yasa haka. Ki samu ma'ul kal da kuma lalle da tatacciyar humra mai kyau da Lipton, ki samu karkar da kuma mahalallabiya, sai kuma turaren SS mai maiƙo mai kyau, sai kuma ki samu garin sandal, garin sandal. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, ‘yar uwa, da farko za ki samu lallenki mai kyau, sai ki tankaɗe shi. Idan kika tankaɗe shi yadda zai yi laushi sosai, sai ki ɗauki wannan tatacciyar humran ki saka tsakin, ki tace shi shi ma ki cire tsakin, sai ki sa shi a tafasasshen ruwan Lipton ɗin nan, ki sanya turaren ki mai maiƙo a ciki, sannan ki saka mahallabiya da kuma haɗaɗɗen karkar ɗin nan naki daga garin sandal wadda kika daka shi ma kika tankaɗe, sai ki saka ma'ul kal ɗin nan a ciki. Da zaran kin haɗa waje ɗaya, sai ki kwaɓa ta. Tun daga nan zaki fara jin haɗaɗɗen ƙamshin da zai riƙa tashi duk inda kika saka a jikinki kuwa. Duk inda kika sa, sai ki sa wa jikinki lalle, sai ki shafa masa madaran turare, sai ki ɗaura lalle a kai. Haba, abin ba magana. Sai ki yi bismillah, ki fara ƙunshi na tafin hannu da zanen fulawa, masha Allahu, da sarƙar ƙafa. Sannan ragowar lallen sai ki shafe jikinki da shi. Zai ɗauki kaman awa 2 a jikinki. Daga nan sai ki cire, kada ki wanke shi, ki goge shi haka a jikinki. Idan kika goge, sai ki shafa madaran turare. Daga nan kuma sai ki nemo garwashi, sai a yi gashin ƙunshi da gyaran jiki. Idan kika yi wannan kuwa, kin gama magana, ‘yar uwa, ba sauran bayani. Abu na gaba kuma, ki samo itacen nabil, ki samo kurkur da manja. Idan kika samo itacen nabil ɗin nan da kurkur mai kyau, sai ki sa manja da ruwa kaɗan ki kwaɓa su. Idan kika kwaɓa, aka buga shi sosai ya bugu, ki shafe jikinki da shi sosai ko ina da ko ina. Sannan ki sa zane ki rufu, sai ki yi turare, ki gashi, ki rinƙa buɗewa yana kina shan iska. ‘Yar uwa, idan kika yi wannan haɗin gyaran jikinki, kin gama da mai gidanki, domin kin gama samun kansa kenan. Wannan ƙamshin kuwa zai yi ta ji ne, zai ta luguiguitar da mai gidanki, jikin shi kuwa zai ɗauki tsawon lokaci shi ma yana jin wannan ƙamshin. Shi kansa mai gida zai rinƙa kwanciya a jikinki saboda ya shaƙi ni'imantaccen ƙamshi da daɗa. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen haɗin turaruka masu sirrin ƙamshi da zaki haɗa ke da mai gidanki don kanki, don ki mallaki zuciyar mai gidanki da sihirtaccen ƙamshi. Haƙiƙa ‘yar uwa, ƙamshi shine kan gaba wajen jawo sha'awa daga namiji zuwa ‘ya mace. Ke dai ki yi ƙoƙari ki haɗa waɗannan daga ciki wanda zai fi miki sauƙin haɗi domin zama ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar mai gida da sirrin ƙamshinki, domin ba za a yi babu ke ba. ‘Yar uwa, kin ji sirrin ƙamshi, sai kuma zaki ji bayanin yadda zaki gyara jikinki domin jikinki ya yi santsi da laushi, fatar ki ta rinƙa sheƙi, tana ɗaukar ido da yi kyau da kamar ba ke ba. ‘Yar uwa, irin waɗannan fa an fiye yin su ne idan namiji ya fiye tafiye-tafiye kafin ya dawo. Ki kasance mai yawan wannan ado, ki gyara jikinki da kanki. Idan mai gida ya dawo, dole ne zaki bashi mamaki, ya rinƙa tunanin baiwar da Allah ya yi wa matarsa wadda ba ta tsufa koyaushe. Wallahi idan kika kasance mai kula da kanki da iya gyaran jikinki ta ko ina, kanki za ta haɗe, ki haɗe jikinki da ƙamshi da turare na can ƙasa a gyare koyaushe. Wallahi mijinki ba zai rinƙa sha'awar yawan tafiye-tafiye ko ƙaro aure nan ba.
Idan kuwa har ya kasance mai aure ne, to dole ne fa ke ma kina da wani matsayi da martaba a idanunsa wadda ba zai taɓa wulaƙanta ki ba, tunda ba zai bari a wulaƙanta ki ba. Dole ne ki kasance ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar mai gida. Duk wani abu da zaki yi, sai dai ki yi, sai dai ya yi sa a ciki ciki, sai dai ya ce ku gaya wa Hajiya, ku gaya wa Hajiya, ku tambayo Hajiya, ku je sai na yi shawara da Hajiya, saboda kin kasance babbar mace ƙasaitacciya. Idan aure zai yi ma, ke zai danƙa wa kuɗin ki haɗo lefe, tunda kin ga kuwa ai in aka kai wannan matsayi kin zama shi ya zama ke, kun zama tif da taya. Amma fa yar uwa, idan kin zauna kin ki gyara wa kanki kika cuta, wai ba zai yiwu ba. Ta ya ma ba zai aure ba? Zai je auro miki yarinya yar zamani mai iya kwanari da gyara, ta zo ta goge jiki, mai iya kula da miji da kula da duk wani abu da zai burge shi. Shi kuwa haka yake son abin da zai burge shi ya bashi sha'awa. Tuni za ta mallaki zuciyar mai gida da sirrikanta na iya gyaran kai. Kina ji kina gani komai zai koma nata, sai dai a ce amaryar Alhaji, a je wajen amaryar Alhaji, ai saƙon amaryar Alhaji ne. Ke kuwa kina ɗaki kina faman haɗa kai da gwiwa, kina ci kina fama da wani irin yanayi, kin yi tagumi, ki je ki jawo kanki ma hawan jini, ba ma hawan jini ba, har da hawan ruwa. Ai gyaran jiki fa da zaki yi, zaki yi ne ko ba komai domin gyara kanki da mijinki, ko da ba matafiyi ba ne. Idan yana da wata mata, a ranar da zai kwana 2 a ɗakinta sai ki gyara jikinki. Duk ranar da ya dawo ɗakinki, idan ya kusance ki, to abin ba magana, gani zai kamar wata sabuwar amarya ya ɗauko. Dole ya kiyaye ki domin kin iya gyaran kanki. Za ki mallaki mai gidanki, dole a kira ki da ƙasaitacciyar mace mai mallakar zuciyar miji da sirrikan gyaranta. To alhamdulillah, a yanzun nan za mu shiga babi na uku, babin da yake magana akan tada komaɗan jikin ƴa mace, ma'ana sirantaka. In ta yi miki yawa, kina so ki murje ki goge ta ko ina, naki ya cicciko, ƙamshi ya tashi, ƙashin wuyanki ya baje, to ki yi ƴar dumui-dumui da ke, kuɓui-kuɓui da ke, luwai-luwai abinki. Mai gida ya rinƙa ganin kiwonsa ta ko ina yana haɓaka, yana taɓawa ya ji shi ko ina a cike, ya kuma ji shi a murje. Mai gida zai ji daɗin taɓa ko ina, ya latsa ko ina, ya shinshini ko ina, ya tsotsi ko ina a jikinki. Ki yi ƙwarjini a idanunsa da kuma idon mutane, a girmama ki. Abu na farko da za mu yi bayani a kai, tayar da komaɗa, abin da za ki yi amfani da shi ko ta ina ki murje ki cicciko shi ne. Macen da take so ta yi ƙiba ta tada komaɗa, sai ta nemi wannan kaya da zan yi mata bayani a kai, ta yi amfani da su kamar haka: naman ƴar shila da kuma doya, wake, ƙwai. Bayan kin samo naman ƴar shila da kuma doya da wake da ƙwai, ki dafa naman nan ya dafu sosai, naman ƴar shila, sai ki zare ƙashin duka ki yar. Ruwan kuma ta naman ɗin sai ki dafa doyan da shi. Bayan ya dafu, sai ki haɗa ta da wannan naman ƴar shila ɗin, sai ki kirɓa ta. Idan kika kirɓa, sai ki ajiye a gefe. Ki bayar da markaɗen ki a je a markaɗo miki waken ki. Idan ya markaɗu aka kawo miki, sai ki juye shi kamar za ki alale. Idan kika yi hakan, sai ki zuba kirɓaɓɓiyan doyan nan a kai. Idan kika zuba a cikin ƙullun nan, sai ki sa kayan haɗin ki, magi, gishiri, ki jujjuya, sai ki sa duk wani kayan haɗi ki kukkulla a leda. Idan kika yi haka yadda dai ake yin alale, sai ki zuzzuba a gwangwami ki ɗora a wuta. Bayan kin gama dafawa ya dafu ya zama kamar alale, sai ki yayyanka shi da wuƙa. Idan kika yayyanka da wuƙa, sai ki fasa ƙwai ki haɗa shi, ki kaɗa ƙwai ɗin nan. In kika kaɗa, sai ki rinƙa sawa a cikin ƙwan nan kina soyawa. Da zaran kin gama, sai ci kawai. ‘Yar uwa, idan kika juri yin wannan abin na wani lokaci, za ki ga yadda za ki yi ƙiba, ki zamo mai kyau ba mai muni ba. Shikenan za ki sa mai gidanki ya rinƙa kallon ki ‘yar dumi-dumi da ke a bar sha'awa. Ko da ma yana da niyyar yi miki amarya, sai ya fasa, domin ya ganki kin yi dumi-dumi da ke abin sha'awa. Babu ruwansa da wani abu, koyaushe kina tashin ƙamshi, babu rama. Bare kuma idan kin yi ragowar gyaran kanki, shikenan sai ki bi sahun ƙasaitattun mata. Abu na gaba kuma da za mu yi bayani akan tada komaɗa na biyu, yadda za ki murje ki ciko. Macen da take so ita ma ta yi ƙiba, sai ta nemi waɗannan kayayyaki da zan lissafo yanzu, ki yi amfani da su: wake, hanta, kifi, sadin kenan, tattasai, alayyaho, albasa, Citta, man zogale, magi, gishiri. Waɗannan abubuwan za ki samu. Ki jiƙa waken ki ta jiƙu, ki kai a markaɗa miki shi a inji har dusan ma sai ki haɗa da. Idan kika yi haka sai ki haɗa da kifi da hanta. Idan kika haɗa da kifi da hantan nan sai ki sa alayyaho da albasa, ki sa man zogale, ki sa ki ƙuƙƙulla shi. Idan kika sa haka sai ki yi alale da shi. Idan kika gama sai ki saka komai naki na haɗi irin su magi, gishiri da dai sauransu. Idan ya dafu sai ki sauke shi, shikenan sai ci. Idan zaki juri yin haka, ‘yar uwa, na kwanaki ƙalilan zaki ga yadda zaki ci ko ki yi kumari, komai naki ya tsaya, mai gida ya ga kin murje, kin yi dumui-dumui da ke. A haɗi na gaba da zamu yi bayani kuma, ga bayanan kayan haɗin nan a gurguje saboda lokaci ya ja. Bayani da zan yi a gurguje ne. To wannan bayanin haɗi ne. Za ki samu aya rabin rabi, za ki samu alkama shi ma rabin rabi, sai ki samu gero shi ma rabin rabi, sai ki samu ‘ya'yan kankana gwangwami 5, ki samu maiwa gwangwami 5. Idan kika haɗa waɗannan kayayyaki, aya rabin rabi, alkama rabin rabi, gero rabin rabi, ‘ya'yan kankana gwangwami 5, maiwa gwangwami 5, ki haɗa su waje ɗaya, ki jiƙa su har sai sun jiƙu sun fara tsiro tukunna a wani abin da zaki ajiye. Sannan sai ki wanke. Idan kika wanke, a kai miki markaɗe a markaɗe miki. Idan aka markaɗo sai ki tace shi kamar yadda ake yin gasara. Idan kika yi haka sai ki bar shi ya kwanta. Idan ya kwanta sai ki ɗiba yadda za ta ishe ki, sai ki dama, amma ba dafaffe ba, a haka yadda yake. In kika dama shi sai ki sa madara da sukari ki sha. Idan kika yi haka, kika juri yin haka, ‘yar uwa, kwanaki 10 kaɗai in kika juri yin haka, za ki ga yadda za ki miƙe ki cicciko komai naki ya tumbatsa. Da zaran kin haɗa ragowar gyaran jiki kuwa, abin ba magana, za ki ga kin burge ko ina, kowa yana son ki. Shikenan kin zama babbar mace. Abin dai ba magana, sai kin jarraba, ‘yar uwa, za ki sha mamaki. Har yanzu fa kada ku manta, muna nan a littafin Ƙasaitacciyar Mace, littafi na uku. Idan kina so ki koma ‘yar caras zuwa zakwai zakwai, luwai luwai, sawai sawai da ke, sai ki nemi abin da zan faɗa miki a yanzu. Ki samu Lifton ƙwaya uku, ki samu lemun tsami ƙwaya uku, ki samu lubban zakar cokali ɗaya, sai ki samu sukari cokali 2. In kika haɗa waɗannan abubuwan sai ki rinƙa shayi da su, kina sha da ɗumi-ɗuminsa. Cikin lokaci ƙanƙani za ki ga kin ragu, ‘yar uwa. Kin koma ‘yar daidai, ‘yar tas-tas, kin koma ‘yar taras-taras yadda kike so. Amma sai ki rage shan waɗannan kayayyakin fa tukunna. Buluban, biredi, alewa, waɗannan duk abubuwa ne da suke hura mutum kaman kaman me. Ki kuma rinƙa yawan motsa jikinki, domin zama waje ɗaya babu komai zai kawo miki ƙiba ta yi yawa. Haɗi na gaba kuma shine ki samu Lipton ƙwaya biyu, ki samu Rihan, ki samu Nescafe, ki samu libban zakar, sai sukari. Ki haɗa waɗannan kayayyakin su ma ki rinƙa yin shayi kina sha sau uku a rana a kullum. Za ki ga yadda zai rage miki jikinki, ki murje, ki goge, ki dawo ‘yar daidai da ke da ƙuruciyarki da kyau. Ƙibarki da tumbinki duk za su ragu, ki dawo ‘yar daidai. Komai naki zai dawo daidai, babu wani abin da zai yi yawa a jikinki. Kin ga, ki samu saƙon hannu cokali 3.5, kullum ki rinƙa ɗumamawa. Ƙaron hannu kai nake nufi, ku yi haƙuri, ƙaron hannu. Idan kika samu ƙaron hannu cokali 3.5, kullum ki rinƙa ɗumamawa da ruwan ɗumi a kofi, ki sa ƙaron hannun nan rabin cokali ki rinƙa sha. Da daddare ki nafila raka'a 12, kullum ki rinƙa haka har kwana 7. Kafin kwanaki na bakwai za ki ga kin ragu, kina yin ‘yar wasai-wasai da ke sawai-sawai, ba wani ƙiba da zai miki yawa. Ki rinƙa motsa jikinki idan kina shan ruwan ƙaron nan da ruwan ɗumi. To da a ce ki je ki ta yin tsallen da ba shi da amfani, ba shi da ma'ana fa, ai gwanda ki ɗan yi ibada kawai, za ma ki rage jikinki, kuma ke ma kin ga abin alkhairi ne kika yi.
Wadda sauran al'umma baki ɗaya ma za su ji daɗi. ‘Yar uwa, ko da lanƙarwa ce ta dame ki, ta yi miki taya-taya a jiki, cikinki ta yamutsar miki da ciki, ta koma kamar na tsohuwa, bayan kina yin hakan zai miki komai daidai, hannunki za ta yi miki haka, kuma cinyoyinki duk za su miƙe, ki koma daidai da ke, babu wannan abun. ‘Yar uwa, ga maganin da za ki yi amfani da shi ki goge ko ina na jikinki, ki koma daidai kamar ba ke ba. Waɗannan haɗin duk sun haɗu. Abu na farko, ki samu darbejiya, man zogale, gishiri, farar wuta, lemun tsami, man tafarnuwa. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa, sai ki haɗa waɗannan kayan a waje ɗaya, ki cakuɗa su, ki cakuɗa su sosai, sai ki rinƙa shafawa a inda jikinki ya yi lanƙwarwa ko ya wani yanayi. Ko ina zai goge, ya yi sumul sumul, ya yi kyau. Shikenan, hankalinki a kwance, kin koma ƙasaitacciyar mace, kin zama kamar ba ke ba, mai mallakar miji. Wannan kenan. Nan shine na kawo ƙarshen wannan babin ma. Kamar dai yadda na yi muku alƙawari, a ɗan sauran lokacin nan da ya saura kuwa zan kawo muku labarin Sadiq da Surayya, ci gaba inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba dai, inda Surayya ta haɗo kayanta ne za ta tafi saboda lokaci ya zo ƙarshe. Bari na baku kaɗan kamar yadda na yi muku alƙawari. Sadiq ya riƙe jakar Surayya yana mata magiya, "Haba Surina, ki tsaya mana ki mini bayani, ban san me yake faruwa ba. Ke fa matata ce, wata mummunar kalma bata taɓa faruwa tsakanina da ke ba, ballantana har ya kai ni ga furta miki wannan mummunan lafazi na saki." "Dama ka ce haka mana, dole za ka ce haka. Sanda kullum kake cusa mini baƙin ciki, kake ci min mutunci na, kake ba wa Shahida kuɗin cefane take kawo mini, kana cewa kada na sake na dawo, kada ka sami a gidanka, na tafi gidanmu. Ko ba ni da gidan uba ne? Wani irin magana ne baka gaya min ba?" "To ina so ka sani ina da gidan uba kuma ina da ƴan uwa, don haka zan tafi wajensu. Sai ka zauna da Nasiba ta riƙe maka yaranka. Ni kaga tafiyata." Ta kama hanya tafiya za ta fita. Ya riƙe akwatin nan yana mata magiya da ta dawo ta saurare shi. A fur ta ƙi fita, ta ƙi sauraron shi, ta taɓure kawai. Ya ɗauke ta tana ta tsalle-tsallen son ta bincike kanta. Ya danna ta a ɗaki, ya sa ƙuba ya kulle, ta rinƙa dukan ƙofa tare da cewar, "Ni fa wallahi sai ka buɗe min na tafi gidanmu." Ya zauna a falo yana mayar da numfashi, yana jin wani yanayi na damuwa. Ya ji bugun ƙofarta da yake damun shi da ihunta ne ya rabu da ita. Kawai sai ga babarsa tana ta sallama. Ya miƙe zubur, "Sannu da zuwa Hajiya, shigo." Ta shigo ta nemi wuri ta zauna. "Lafiya, me yake faruwa a gidan naku ne?" "Wallahi Surayya ce kawai take jin fitinanta yau." "Fatima? Wayyo Allah, fitina kuma?" Saboda sunan Fatima da ke raina. Kai, Allah sarki Fatima na. "Fitina kuma? Wace irin fitina? Ke Surayya, lafiya, me yake faruwa? Fito, fito nan ki gaya mini." "Ai ya kulle ni da makulli." "Wannan wani irin shashancin banza ne zaka kulle ta? Kuna zaman lafiya, ana sha'awar zaman nan naku, yanzu kuma za ku bullo da wata sabuwar fitina ta daban. Buɗe ta ta zo ta gaya mini abin da ya faru." Ya buɗe, ta fito ta durƙusa ta gaban Hajiya. "Ki gaya mini me ya faru." "Hajiya, saki na fa yayi, shine na haɗa kaya na zan tafi gidanmu. Ya kulle ni wai ba zan tafi ba." Hajiya ta kama tafa hannu tana salati. "Yaron nan, yanzu abin da zaka min kenan? Lallai ka cuce ni." Ya ce, "Wallahi Hajiya, ƙarya take yi min, ban sake ta ba. Yaushe na sake ta? Ni ban san wannan magana ba. Ban sake ta ba, wallahi ƙarya take yi mini, ban sake ta ba. Wallahi Hajiya, ya sake ni, na rantse miki da girman Allah ya sake ni." Hajiya tana salati ta ce, "Ban san waye mai gaskiya a cikin ku ba, wannan maganar dole manya su shiga cikinta." Ta fito da wayarta ta buga wa babar Surayya, "Dan Allah goggo, idan da hali yanzu nan ki zo gidan nan, gidan yaran nan ki same ni, suna neman tsunduma mu cikin fitina." Goggo kuwa ta san da zancen, don haka ta tashi ta zo. Tana zuwa ba jimawa ba ta zo ta yi sallama, Hajiya ta tare ta suka gaisa. Hajiya ta mayar mata da yadda suka yi komai. "Ko kin san wani abu akan maganar ne?" Ta ce, "Kwarai kuwa na sani. Surayya ta yi larura ba kaɗan ba. Lokacin da na zo gidan nan, ganin halin da take ciki ya ruɗar da ni. Sadiq ɗin ma bai samu daman, bai damu da halin da take ciki ba. Na zauna na taimaka mata da wasu abubuwan da ya kamata, sai da na ɗauki kwanaki ina jinyanta. Sadiq ko magana baya mini bare ya gaishe ni.
Ni kuwa sanin halinsa da na yi na mutumin arziki da girmama mutane ya sa na masa addu'a, na masa uzuri. Allah ya kawar da duk wata matsala da fitinan da za ta tashi tsakaninsu. Daga nan kuma ta samu sauƙi, na tafi gida. Bayan wani lokaci ta min waya ta ce Sadiq ya sake ta, wai ta tafi gida, ya sake ta. Na ce mata kada ta tafi, shikenan. Ta zauna ta bi dokar tsarin Allah yadda ya faɗa, Ubangiji ya shimfiɗa, ta yi iddanta a ɗakin mijinta, idan ta gama ta taho. Kin ji abin da na sani game da wannan lamari? Yau kwanaki 85 kenan ina lissafi. Hajiya ta hau salati ta fashe da kuka, yaron nan abin da zaka min kenan? A guje Yalwa ta shigo tana haki, ta faɗo tsakiyarsu tana waige-waige. Ke lafiya, me haka? Sai ka ce wata mahaukaciya ke kuma. Ta fara kuka, wayyo Allah na shiga uku, na yi wa kaina. Wai aljani ne ya biyo ni sai ya ɗauki fansa a kaina tunda na saka shi, na sa aka wahalar da shi. Ke wace irin magana ce kike haka? Me yake faruwa da ke ne? Ta fara ba su labarin abin da ta shirya wa Surayya na aljanin da ta sa aka tura wa Surayya, da kuma abin da ta yi wa Sadiq na rashin mutunci da rashin kunya, amma bai sake ta ba. Ya rinka lallaɓa ta da yadda ta kai Sadiq wajen malami, wajen boka, don a yi wa Surayya magani. Ta koma ta asirce mata Sadiq, aka asirce Sadiq ɗin ya auri domin ya auri ‘yarta ta mallake shi, kuma sai abin da ta ce masa. Sadiq yana ta turo mata kuɗi don Surayya ta samu lafiya, ni kuwa idan ya turo kuɗi domin a yi maganin Surayya, ni kuwa ina tashi ina kaiwa ne in sa a mallake shi, na ƙwace masa abin duniya. Na saki jiki akan ya saki Surayya, yana dab da auren ‘yata Nasiba. Babar Surayya ta zo ta ƙona aljanin nan, Surayya kuma ta samu lafiya, Sadiq ya da hayyacinsa, shine aljanin nan ya biyo ni wai zai ɗauki fansa a kaina. Au, dama tsinanniya shine kika yo mana nan, to wallahi fita zaki daga gidan nan. Allah wadaran mugun hali irin naki. Hajiya da Gwaggo suka mata shegen duka suka hankaɗo ta waje, yayin da nima na ji kamar na taka ta na murƙushe ta, amma ba zan iya ba. Suka yi mata duka suka hankaɗo ta waje suka mayar da ita suka rufe ƙofar su. Hajiya ta ce, kin ji ko Surayya, tuggun da aka haɗa muku cikin rashin sani ya yi miki saki, tunda baya hayyacinsa lokacin, kin ji, ki yi haƙuri ki yafe masa ku yi zaman ku. Gwaggo ta ce ai dole ne mata haƙura, lokacin da aka yi mata nata asirin wani irin kyautatawa ne bai mata ba, wani irin rashin mutunci ne baki zuba masa ba. Ya danne ya jure ya ci gaba da zama da ke ba tare da kowa ya san me ke faruwa ba. Hajiya ta ce daɗin ta ma inda Allah ya taimaka ba saki uku ba ne, saki ɗaya ne, kuma bata gama idda ba ai. Kin ga akwai sauran kwanaki, kawai ta koma ɗakinta. Allah ya kiyaye gaba. Surayya ta haƙura ta koma ɗakinta, Sadiq ya rungume ta ita da ‘ya'yansa suka ci gaba da zamansu da ba su kyakkyawan kulawa har ya gama ginin gidan shi mai kyau, ya kwashi matarsa da yaransa suka koma sabon gida, suka buɗe shafi na babi na sabon rayuwa mai inganci. Yalwa kuwa kai ya ɗaure ya zare, tun yaushe ta zama taɓaɓɓiya gawurtacciyar mahaukaciya. Da ƙyar Nasiba ta samu miji mai mata biyu da ‘ya'ya shida ta yadda za ta aure shi. Yalwa kuwa kai ya daɗa zarewa, hakan ta kasance wani yanayi, ta yi haƙuri kuwa ta yi zamanta lafiya gidan mijinta har ma ta aihu. Gurin ganin babarta kullum hauka sai gaba yake yi yasa ta je gidan Goggo ta rinka kuka tana cewa da Allah Goggo ki taimake ni, ki yarda yadda Allah ya taimake ki, ki gaya mini inda kika samu maganin da kika kori aljanun nan da umman mu ta tura wa Surayya. Goggo ta ce oho, na sani ne, ita da ta je ta jawo wa kanta, ai ya rage nata. Iya ta takadirancinta da mugun son rai, ba sai ku je ku tambaye ta ba ta yadda za a fitar mata da shi. Nasiba ta rinka kuka tana yi wa Goggo magiya, don Allah Goggo ki taimaka mana, ba don halinta ba ko saboda yaran nan da suke marayu, ba mu da wani gata sai Allah da nata, yanzu tana halin nan na hauka, sai kuma tarbiyyar yara ya lalace su watse su bi duniya. Tunda ni mai kulawa da su ina gidan mijina, ita kuma ga halin da take ciki. Ki yi kallo da kuma hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa idan ɗan uwanka musulmi ya cutar da kai, kai kuma ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari ka saka masa da alheri, ba dan mu zaki ba, Allah kaɗai zai biya ki, ki duba ki dan Allah. Ta ce to shikenan, na ji maganar ki, domin kin san sanyaya mini jikina, ki je zan haɗa muku magani, jibi ki zo ki karɓa. Nasiba ta yi murna tana yi wa Goggo godiya, suka tashi suka tafi. Saboda imani na ɗan musulmi, Goggo ta tausaya musu, suka je ta nemo musu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ma'ul miyahi, muzamzam, ma'ul wardi, ruwan rijiyar masallaci, ruwan rijiyar kasuwa da ruwan sama da sabulun da sabuni. Suna zuwa ta ba wa Nasiba, ta yi mata bayani, ta ce ki haɗa ruwan nan waje ɗaya ki rinƙa mata wanka da sabulun nan, ki fara yi mata ranar Juma'a idan aka sauko daga sallah masallaci, za ki yi mata haka na tsawon kwanaki 7. Suka karɓa suna ta mata godiya, ta ce ba komai. Mijin Nasiba ya amince mata, tana zuwa gida tana kula da uwarta har ta samu lafiya. Aljani ya gudu, uwa kuwa tana dawowa hayyacinta, ‘yan uwa suna ta mata sannu. Ta ce me ya faru da ni ne? Nasiba ta yi mata bayanin komai da taimakon da Goggo ta yi musu har ta warke ta samu lafiya. Yalwa ta ce to ku zo mu je gidan Goggon. Suka je suka rinka kuka tana neman gafaran Goggo da kuma godiya da ta rinka yi mata. Goggo ta ce babu komai, haka rayuwa ta gada. Daga nan rayuwar Yalwa ta koma daidai, ta cire son zuciya da son duniya, ta zauna da kowa lafiya. Ƙarshe kenan, kun ji yadda ƙarshen ta ta kasance. Don haka ‘yan uwa sai mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata. To ai kenan, wannan kenan. To fa tunatarwa a gare mu ‘yan uwa, bari na ɗan yi tsokaci game da irin wannan yanayi. Kar dai ku ce wannan ya cika surutu bin Hamzan nan, ku yi haƙuri, zan ɗan yi tsokaci ne kawai da tunatarwa a gare mu, wadda ba za ta wuce mu yi biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mu kyautata wa iyaye da sada zumunci. Zumunci abu ne mai kyau, duk wanda ya bar zumunci to haƙiƙa idan ya yi haka ya yanke rahamarsa ga Ubangiji. Kada ka cuci kanka, kada ki cuci kanki saboda ‘yar uwanki talaka ce, saboda ɗan uwanka talaka ne, miskini ya ce, miskini ne, wai sai ku ce kun fi ƙarfin yin zumunci da su. Wallahi ba daidai ba ne. To ke waye ya baki lafiyan? Allah ne ya baki, baki da wata dabara ko kuma wayo da zaki iya bawa kanki. Komai na Ubangiji ne, rana ɗaya idan ya ga dama zai iya ƙwace abinsa ya ba ma wanda yake wanda ba shi da shi ɗin, wanda kika rena. To ƴan uwa mata, ƴan uwa gaba ɗaya dai, ina so mu daure mu yaƙi zuciyarmu ga barin mummunan abu, domin annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana lokacin da ya je Isra'i, Ubangiji ya sa aka yaye masa rufin jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin ya ga jahannama baƙi ƙirin, an cuɗanya ta da azabar Ubangiji. Haƙiƙa wutar duniya tana da matuƙar haske akan wutar lahira, domin kuwa ita an dulmuya ta a kogin ƙudura sau 70,000, ta zama tana ƙyalli da haske yadda za mu iya amfani da ita. A take kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wasu kogi guda 70,000 na ruwan zafi a cikin jahannama. Akwai kogi 70,000 na ruwan makara, akwai kogi 70,000 na ruwan narkakkiyan dalma, akwai kogi 70,000 na narkakkiyan tagulla, akwai kogi guda 70,000 na tagulla narkakkiya. A gefen kowace kogi kuwa akwai birnin wuta, birni ne fa ‘yan uwa kun ji, birni birni na wuta guda 70,000. A cikin kowane birnin wuta akwai katanga guda 70,000 na wuta. A cikin kowace katanga kuma akwai sito guda 70,000 na wuta. A cikin kowane sito ɗaya akwai akwati akwati guda 70,000 na wuta. A cikin kowane akwati kuma akwai azaba iri-iri kala-kala har guda 70,000 a cikin wutar jahannama. Manzon Allah ya sake duba zuwa gefe ya ga wata macijiya wadda tsayinta ya fi tsayin dabino mai tsawo, da kuma waɗansu kunama wadda girmansu ya fi girman alfadari. Sannan kuma a gefe guda sai ya ga wata rijiya guda 70,000 ta zamhariri. Yana leƙawa ciki kuwa, in ji manzon Allah, sai ya ga wasu mata suna kuka da baƙin cikin wannan rijiya. Suna kira babu mai amsa musu kiransu, sannan suna ƙasƙantar da kansu babu mai jin kansu. Sai ya ce, waɗannan mata su waye ya ɗan uwana Jibrilu?
Sai Jibrilu ya ce, ya manzon Allah, waɗannan matan su ne matan da suke yin ado ba ga mazajensu na aure ba. Take ya ga waɗansu mataye kuma da dogon wando na narkakkiyar dalma, a wuyansu kuma akwai sarƙa an yi da baibayi da shi a wuyansu. Sai ya ce, su waye waɗannan ya Jibrilu? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan kuma su ne mata masu raina halittan hankalin mazajensu, wadda wasu daga cikinsu zaka ji ɗaya tana cewa, ban taɓa ganin mai mummunan fuska irin ka ba, mai mummunan halitta kaman ka. Bayan kuma ba ta ganin Allah ne ya halicce ta, shi ma Allah ne ya halicce shi, kuma ubangijinsu ɗaya. Kuma a gefe guda sai ya ga wasu mata su ma an ƙona fiskansu, harshensu ya zazzago zuwa kan kirjinsu. Sai ya ce, su waye waɗannan ya ɗan uwa Jibrilu? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan su ne matan da suke yi wa mazajensu, suke cewa mazajensu su sake su, su sai sun sake su ba tare da wani dalili na sakin ba, za su matsa su sake su. Sai kuma ya ga waɗansu mata su ma an rataye su da gashin kansu, ƙwaƙwalwan kansu tana tafarfasa kamar yadda tukunya take tafarfasa a kan wuta. Sai ce, su waye waɗannan ya ɗan uwana Jibrilu? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan su ne matan da suke ba su ɓoye gashin kansu ga mazajen da ba nasu ba. Sai ya ce, ya ga waɗansu mata su ma an rataye su da gashin kansu, ana yankan nononsu da lauje na wuta. Sai ya ce, su waye waɗannan ya ɗan uwana Jibrilu? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan mata su ne matan da suke renon ‘'ya'ya ba tare da sanin mazajensu ba, alhali ‘'ya'yan ba na mazajensu ba, ba nasu ba. Take ya sake ganin wasu mataye, ƙafafunsu yana taɓa ƙwaƙwalwansu, hannayensu yana taɓa ƙwaƙwalwansu, harshensu ma zuwa cikin ƙwaƙwalwansu yake taɓawa. Sai ya ce, su waye waɗannan ya ɗan uwana Jibrilu? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan su ne matan da ba su kyautata alwalansu, su ne suke ƙazantar tufafinsu, ba su wankan haila, ba su wankan janaba, kuma suna wulaƙanta sallansu, ba su sallah a kan lokacinta. Sai kuma ya ga waɗansu mata waɗanda su ma ba su ji ba su gani, ga mala'iku suna dukansu, sun kasance cikin wani akwati na wuta, ba su magana. A cikin akwatin wutan kuma daƙwalin ƙwaƙwalwansu ne yake ta nan yake zuba, kamar mai yana fitowa daga ƙeyarsu, jikinsu yana ta wani irin ɗoyi, yana yankewa, yana narkewa, yana zubewa kamar mai kuturta. Sai ya ce, su waye waɗannan ya Jibrilu? Sai Jibrilu ya ce, waɗannan su ne matan da suke aihuwa ba tare da mazajensu na aure ba, alhali suna da aure. Sai kuma ya ga waɗansu mataye waɗanda aka rataye ƙafafuwansu a cikin tanderun wuta. Sai ce, su waye waɗannan ya Jibrilu? Sai ya ce, waɗannan su ne matan da suke zagin mazajensu, su rinƙa zagin su da zagin halittansu, su rinƙa ce ban taɓa ganin